سيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام، وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, a bisa wannan taufiki da su malam jagora kenan suka ɗora mu a bisa wannan babban tafarki, kuma suka yanka zanguna da ainihin bakunansu masu albarka, wanda mu ne nan yankin ko zango na Malumfashi. To alhamdulillahi, wannan rana ta Lahadi, kamar da Malam Abdulkarim Hunkuyi ya yi magana, to Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mun kammala wannan tattaki na wannan shekara ta 1445, 2023 lafiya. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi ainihin ayyukanmu, kuma su jagora da ainihin suka ɗora mu a bisa wannan turba, Allah Maɗaukakin Sarki ya saka masu da dukkanin alkhairinsa. Wannan rana ta Lahadi ainihin mun zaɓe ta ne a bisa ainihin zaɓi da aka bada daga ofis cewa duk waɗanda za su yi tattaki su yi kafin rana 19 da 20, wanda kuma jiya ashe da suka yi hidda wannan 19 da 20, to jiya mun ga sun fitar da sanarwa ta zuwa ainihin Abuja kenan a ainihin Talata da Laraba. To hisa sai muka yi zaɓe mu yi wannan rana don mu ba da dama ga masu zuwa Abuja su yi shiri ranar Litinin su kama hanya. Muna ainihin samun damar da isar da wannan saƙo, duk ɗan uwan da yake da ikon ya tafi wannan masira ta Abuja ya yi shiri, kada ainihin ya gajiya, ya kama hanya ya tafi. Wanda kuma yana da iko ba zai iya ainihin zuwa ba, to ya ba wani wannan guzirin ya je don ya samu ladar kamar ya je, kuma wanda ya je ya wakilce shi, kuma ya zamana cewa an raya wannan al'amari namu, rahimallahu man ahya amrana. Sannan kuma masira ce da ainihin take da gayan muhimmancin cewa Imamul Hussein alaihi salam ya ce wanda duk ya ga ana kisan mu bai taimake mu ba, ko kuma bai nuna zahin kisan da aka yi mamu ba, in ya shiga wuta ba zai hita ba. Saboda haka a matsayin wannan kwamiti na wannan yanki, ainihin insha Allahu ba zan yi dogon bayani ba, yadda Malam Abdulkarim ya faɗa, wannan ƙasa wanda masu tafiyar da ita la'anannun mutane sun jewa mutane cikin firgici, maimakon su ɗebi arzikin da suke so na ƙarƙashin ƙasa su ban mu na sama, ba sai tunda ma ba mu san da shi ba, su suka san shi, amma sun jewa mu cikin firgici. Saboda haka ƴan uwa da dama suna son su zo na yankin Batsari da ina ne, amma wannan al'amarin ya hana. To kuma mun yi ƙoƙari mu zo nan, kamar yanzu mun bar wannan wuri. To Allah Maɗaukakin Sarki kana taka yana tashi, kuma abin da ya so shi yake ainihin turidu wa uridu wala yakunu illa ma uridu. Saboda haka kuna naku, ina naku, ina naku, to kuma nawu ne zai tabbata ba naku ba. Saboda haka sai in gabatar da malam da waɗannan ainihin kalmomi nawu. Mu kwamiti mun gode da aka ba mu dama muka yi wannan aiki, kuma muna fata shi ma malam ba muna ainihin cewa ya mu takaita mashi ba, amma saboda wannan lalura wanda su ma suka ce a takaita ɗin, to muna fata ɗin su malam su ma saƙo ne da an saba jin shi, su ma cikin wasu kalmominsu masu albarka su dunkule yadda duk aka tsatsallake wasu abubuwa, su ma su ainihin gabatar mana da jawabi ma ta yassara. A Falyataqaddamu Sheikh masbuqan wa mashkuran bi salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Shehin da nake nufi shine ɗan uwanmu Shehu Dalhatu Usman Karkarku a madadin Malam Yakubu Yahaya Katsina. Insha Allah, akramakallahu, bismillah.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي، هيهات منا الذلة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. Al'ummar musulmi da muka haɗu a wannan mahalli a wannan rana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A gurguje, abin da ya haɗa mu a nan shine tattakin arba'ina, duk da cewa yau ba shine ranar arba'ina ɗin ba. Mun taho ne bisa umarni da su malam suka bayar cewa a gudanar da yankuna ko zanguna su gudanar da tattakinsu kafin ranar 19 zuwa 20 ga watan Almuharram, su yi gudanar da shi domin ya zama an rayar da tattakin zuwa Abuja. Kuma kamar da jawabi ya gabata, ana mafatan kowa, kowane ɗan uwa ko ce ‘yar uwa da iko, to a halarci wannan tattaki ɗin zuwa Abuja, kamar da aka saba a shekarun baya kafin waƙi Buhari a tattaki zuwa Zaria. To muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai duk wanda ke da niyya, ya kuma ƙarfafa mu, ya zama an je kuma an dawo lafiya, kuma lallai a amsa kiran malam ɗin. To abin da ke tattakin arba'ina shine dama dai su ‘yan uwa sun saba kuma sun sani. To amma saboda kullum mukan sami baƙin ‘yan uwa da kuma waɗanda ma za su biyo mu su ga menene ake kuma me ake yi domin sa kuma me ya haɗa mu. To abin da ya haɗa mu a nan shine gidan Manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, kasantuwan a wasu shekaru can, hijira na da shekara 61, a maƙiya gidan Manzon Allah, maƙiya musulunci suka ga cewa a tunaninsu ya kamata a dakatar da zuriyan gidan Manzon Allah sallallahu daga wannan manzancin baki ɗaya, tayar da su daga doron ƙasa, a wargaza shi addinin ma baki ɗaya. To munafukai a lokacin manzon sun yi abin da suka yi, ba su ci nasara ba. Suka nemi su hana wasiyar Manzon Allah su ta yadda ya aini wato khalifantar da Imamu Ali alayhi salam. Shi ma wannan dai suka yi abin da suka yi, ya zo bai haifar da natijar da suke so ba, tun daga Imamu Ali raye kuma ga mabiyansa raye kuma suna biyayya. Saboda haka da yawa daga cikin abubuwa na addini suna nan, Imamu Ali alayhi salam yana raye da su. Suka yi kutukutun suka shahatar da Imamu Ali. Imamai da manzan sun ya ambata su ma suna nan, musamman Imam Hassan da Imam Hussein alaihi salam suna nan. So daga su ma sai suka yi kutukutu suka share shi, suka shahadantar da shi Imam Hassan alaihi salam. To shi ma wannan dai buƙatar su bata biya ba, sai suka yi na mahaukaci ko a yi ta ta ƙare. Suka ce tun da wannan shi ne ya yi saura Imam Hussein alaihi salam, bari su yi masa kisan gilla da danginsa da sauran magoya bayansa, domin ya zama an ga bayan gidan Manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam. Haka suka yi, suka ainihin shahadantar da Imam Hussein alayhi salam a Iraki, a ƙasar Iraki, a garin Karbala. Ko da yake a lokacin babu wannan garin, babu wannan garin, muhalli ne. To amma yanzu ya zama dai birni, wanda duk inda birni ya kai ya kai albarkacin Imam Hussein alayhi salam. To abin da ya faru bayan shahadar Imam Hussein alayhi salam, akwai wani sahabi wanda ake ce masa Jabir bin Abdullah al-Ansari. Babansa Abdullahi mutumin Madina ne, yana daga cikin mutanen Madina da suka tarbi hijiran Manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam daga Madina, daga Makka zuwa Madina. So daga sai ake ce masa Abdullahi al-Ansari, Abdullahi mataimakin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yana da ɗa, ɗan nasa shine Jabir. To da aka kashe Imam Hussein alayhi salam, Karbala, shi yana Madina, sai ya ce to lalle ya kamata ya je ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam. Ya kamo hanya daga Madina har ya zuwa Karbala wajen kilomita sama da 600, a ƙafa ya taho domin ya ziyarci jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ainihin wato a makwancinsa. To wannan tafiya da ya tattakawan da ya, to shine asalin tattaki, shine asalin tattaki. Kuma Allah ta'ala ya ba shi ƙwarin gwiwa da lafiya da kariya, a kwana a tashi har ya zo kabarin Imam Hussein alayhi salam tare da ainihin wato bawansa. To ba labarin nake so na bamu ba, ina so in bamu labarin cewa asalin wannan tattakin shine wannan sahabi na manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam shi yayi wannan tattakin. Sahabi ne kuma na manzon Allah, wanda suka karanta tarihi kuma sun san matsayin babansa. Matsayin babansa yana daga cikin ainihin wato sahabbai manya da manzo ya zaɓe su, ya ce su tsaya bisa dutsen Uhudu, ko an ci nasarar lokacin yaƙin Uhudu, ko an ci nasara ko ba a ci nasara ba, su zama suna nan tsaye. To shi wannan Abdullahi yana daga, shi ne jagoran ko shugaban wannan tawaga da aka aje a wannan wurin. Jaraba da ta taso aka ci nasara, kawai shikenan sai suka zuraro suka gangaro suka so, ai tunda an ci yaƙi shikenan. Ya ce musu kada ku sauko, kada ku sauka, manzon Allah ya ce mana ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, kada mu sauko daga nan. Wasu suka ƙi, suka je ɗibar ganima ko wani dalili. Wannan shi ya kawo dalilin da aka samu matsala, ya zama a wannan yaƙin Uhudu, bayan an ci nasara, mushrikai suka biyo ta wannan mahallin da manzon ya ba da tsaro, suka shigo ta nan, suka far masa shi wannan sahabin manzo Allah, baban Jabir, suka fara kashe shi. To nan yayi shahada. To wannan ɗansa ne. Saboda haka idan kana tunanin abin da ƴan wannan, abin da ƴan uwa suke yi, wanda ake ci musu ƴan Shi'a, abin da suke yi ko bid'a ne ko bai da asali, to asalinsa ka ji sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan Jabir ɗin, manzon Allah sun ce masa, ka gaishe mini da Muhammadul Baqir alaihi salam. So daga za ka yi tsawon shekaru wanda za ka riski wannan jika nawa imami, za ka same shi, to ka gaishe mun shi. Kuma wannan Imam Muhammadul Baqir ɗan Imam Ali Zainul Abidin ne, wanda ke shi Ali Zainul Abidin shi kuma ɗan Imam Hussein alaihi salam. So da haka ya zo yi wannan ziyara ɗin. To a taƙaice wannan shine dalilin tattakinmu. So da haka ya zo ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam. Mu ma da muka taso, raja'an fatanmu Allah ta'ala da manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da shi Imam Hussein alaihi salam da babansa Imam Ali da mahaifiyarsa Sayyida Zahra salamullahi alaiha da ɗan uwansa Imam Hussein, Imam Hassan alaihi salam, to su ga niyyar mu. Da a ce muna nan kusa da Karbala, da duk wannan tawagan da kuke gani muna ina? Da muna nan bakin kabarin Imam Hussein alaihi salam, sayyidu shuhada.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
To amma
اللهم صل على محمد وآل محمد.
هل من ناصر ينصرنا؟
لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا حسين، لبيك يا الزكزاكي. هيهات من الذلة.
To, saboda haka wannan ziyara tunda ba mu iya zuwa can, ba mu da imkaniya, to saboda falalan su ainihin a'imma alaihimus salam, sai ya zama da wanda ya ziyarce shi daga nesa da wanda ya ziyarce shi daga kusa, to duk dai sun samu ladan ziyara. Muna fatan wannan tattakin da muka yi da dama, to da Abuja ma muna iya taka mu je. To amma tunda azzalimai sun yi irin wannan tsari na hana ainihin wato ƙuntata rayuwa da kuma kawo rashin zaman lafiya ga ƙasa da gangan domin su baiwa uwayen gidansu na Faransa da Amerika dama su zo su kwashi arziki, suke kashe mu, suna ji suna gani, to ba mu yafe ba. Su kuma a'imma alaihimus salam, ku sani muna da wannan guri a zukatanmu. Yanzu haka wasu suna nan miliyoyi sun je ziyara, amma mu nan ƙasar sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. To muna fatan wannan ɗan abin da muka yi, Allah ta'ala ya karɓi uzurinmu, ya ba mu lada, ya riskar da wannan ziyara zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Sannan su kuma mahukunta Da hankoronsu shine su ga bayan malam, wanda albarkacinsa ne da karantarwarsa ne da koyarwarsa da jagorancinsa ya tattara 'yan uwa a sassa daban-daban, har ma da sauran al'umma da suke sauraren mu a wurare daban-daban. In sun gan mu a haka, su zo su ji me ya kawo mu, me muke yi, me ya tara mu. To alhamdulillah, ɗan gajeren bayanin da ne, to sun ji wannan. To su kuma hankoronsu in ana tafiya a haka, to za a fahimci zalunci, a fahimci wane ne azzalimi, wane ne aka zalunta. To azzalimai na wancan lokacin su ne mahukunta. Waɗanda aka zalunta shine gidan manzon Allah da mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A yau ina mahukunta? Kowa ya san su. Ina mabiya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Kowa ya san su. Menene alaminsa? Da kafirai da azzalimai da munafukai da sauran lalatattu duk ba ruwansu, ba ruwansu,
Allah karya su.
Ba ruwansu da malamai, duk a haɗu a je a yi duk abin da ake. Wato ba su ga alamin addini a wa'annan ɓangarorin ba, amma sun ga alamin addini a gurin wa? A gurin malam da almajiran. Saboda ka bar su share. So daga wannan ma taro da ake gani ba bisa san ransu ba, su a nasu tsarin da yanzu an zama tarihi, malam ya zama tarihi, yan uwa sun zama tarihi. To amma al'amari na Allah maɗaukakin sarki, abin da ya faru ga Imam Hussein alayhi salam da iyalin gidan manzon sallallahu alaihi wa sallam, ba su ɗauki darasi ba, ko ba za su ɗauka ba. Inda suna ɗaukar darasi, da ku sun ɗauki darasi. Da duk wani mai faɗa da addini in ya karanta tarihin waƙiyar Karbala na kisan Imam Hussein alayhi salam, to da ya ɗauki darasi, ba zai faɗa da addini ba. Amma da yake ba su ɗaukar darasi, to sai musulunci ya zama ajalinsu. Kuma wannan da'awar malam ita ce ajalin waɗannan azzalumai. Ku kawo duk wanda za ku kawo, ku kawo. Ba muna ce ku je ku kawo ba ne, amma abin da muke cewa ku gama ƙarfin da kuke da shi ku yi shi. Ai kun haɗa ƙarfinku a waƙiyar Buhari da aka yi a Zaria, kun haɗa ƙarfi na ƙarfin yaƙin ƙasa da ƙasa. Me ya faru? Ga malam ɗin nan, ga almajiransa nan, ko ga kunan, ga munan. To yaya? To ba ranar da za ku ci nasara.
Salawatu ala Muhammad.
Su kuma 'yan uwa. Su kuma 'yan uwa, to istiƙama ne namu. Ƙarfinmu da yawanmu da dabaranmu da menene namu ba zai fishe mu ba. Tawakkalinmu ga Allah da tsayuwanmu gurin Allah da fatanmu gurin Allah da tawakkalinmu ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma kyakkyawar biyayya ga shi malam. Duk abin da malam ya ambata, lazim ɗan uwa in ɗan uwa ne ya iltizami da wannan, in dai akwai iko. To alhamdulillahi, su malam kullum irshadi suke. Daga cikin irshadin da suke shine 'yan uwa mu yi ma juna ahuwa, mu yafe ma juna, mu ba juna haƙuri, mu taru mu yi me? Mu yi aiki don wa? Don Allah. A yi me? Don Allah. Domin me? Kyakkyawan sakamako lahira.
Ya Ilahi.
Muna fatan 'yan uwa za mu yi iltizami da wannan maganar su malam a lokacin da su kuma azzalimai, haɗuwan mu wuri guda, dunƙuluwan mu wuri guda, to su kuma azzalimai rukushi ne gare su. Mu kuma dunƙuluwa menene wurinmu? Ƙarfi ne. Rarrabuwanmu shine me? Rauninmu. In mun yi rauni, azzalimai su kuma su yi me? Su yi ƙarfi. So da haka abubuwa guda biyu: haɗuwar 'yan uwa a yi aiki wuri guda, ƙarfinsu, su taimaki wa? Su taimaki da'awan malam. In ba ku taimaki da'awan malam ba, in ba mu taimaki da'awan malam ba, Allah ta'ala cewa yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, wal iyaz billah. To kar ɗan uwa ya zama haka. Wato ba dukkan mu ne za mu canza ba, a'a, waɗansu ne za su canza, waɗansu ne za su canza, sai Allah ta'ala ya mai wasu da. So daga abin da muke cewa, kada kai ka zama zakkar da ainihin za a canza da kai. Mu tsayu mu yi abin da ya kamata. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki, kamar da ka kawo mu lafiya, ka mai da kowa gida lafiya.
Ya Ilahi.
Akwai waɗanda suka nemi addu'o'in 'yan uwa, wasu ba su faɗa ba, amma wasu sun faɗa. To da waɗanda suka faɗa, da waɗanda ba su faɗa ba, da waɗanda suka faɗa, akwai Malam Sani Lawal Katsina, wanda yake da shi ne jagoran wannan kwamitin tattaki. Da yawa nan 'yan uwa an san shi, amma saboda rashin lafiya ya zo bara ba ku gan shi ba, bana ma ba ku gan shi ba. Yana fama da rashin lafiya. Yana neman addu'ar kowane ɗan uwa wanda ya zo nan, brother da sisters, da manya da ƙanana, kowa ya roƙa masa Allah a zuciyarsa ya ba shi lafiya.
Allah shi yaye masa.
Ilahi. Akwai wata 'yar uwa ita ma da burazanta, mai gidanta, mijinta ko, wanda wajen yanzu a san wajen wata guda ko sati 3, sati 3 bai dawo gida ba, daga fita bai dawo gida ba. Haka shi ma muna baran addu'a a madadin ita wannan iyalin tasa, wacce ta ce a roƙi 'yan uwa don Allah su taya ta addu'a, Allah shi bayyanar da wannan mai gida nata, ya dawo da shi lafiya cikin aminci. Muna fatan cikin addu'o'in da za mu yi, za mu sa wa'annan da ma kawukanmu da ma na sauran 'yan uwa. Allah ta'ala, duk wanda ke cikin wani yanayi, ko ya ambata ko bai ambata ba, Allah ta'ala, albarkacin wannan taro na arba'ina na Imam Hussein alaihi salam, muna roƙonka ka biya mana buƙatocinmu. Wassalam.